A wani yunƙuri na inganta al'umma a yankunan karkara da ayyukan more rayuwa, gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya kai ziyarar duba aikin titin Marabar Kujama da Gadar Gayan da ke ƙaramar hukumar Chikun. Aikin ginin titin mai kwalta, wanda a yanzu haka aka cimma kaso 90 cikin 100 na kammalawa, ana sa ran kimanin al'ummar ƙauyuka 72 ne za su amfana da shi idan aka kammala sa a ƙananan hukumomin Chikun da Igabi.
Titi mun fara shi ne kamar shekara ɗaya da ya wuce, kuma kamar yadda kake gani, da yardan Allah nan da wata 2 za a kammala wannan titi wanda kilomita 35 ne, kuma titi ne ake yi na zamani, kuma aiki ne wanda zai taimaka ma al'umma na karkara domin tattalin arzikin su ya bunƙasa, zai kawo musu hanyar ci gaba saboda manoma ne suke wannan wuri, kuma masu so tafiya daga ƙananan hukumomi da ya shafi Kajuru, Chikun zuwa har zuwa Igabi, su wuto zuwa Jaji, Zaria, duk wannan hanya zai musu sauƙi.
Aikin titin dai ana sa ran zai sauƙaƙa wahalhalun harkokin sufuri na albarkatun noma tare da inganta tattalin arzikin yankunan karkara.
Wallahi da wuyan da muke sha Allah ne kawai ya sani, iwar haka muna cikin wahala. Mun gode da fitar da mu da yi a cikin wannan lokaci.
Idan ka gama muka fita Kujama ko Gadan Gayan, kai Gadan Gayan ba dama mu je, amma Kujama ita ne hanyar namu. Amma idan ka gama muka fito, kai idan ka kalli motan ko abin hawan ko babur, sai ka girgiza.
A yayin zagayen duba ayyukan, gwamnan ya wuce zuwa duba aikin titin Aliyu Makama da ya ɓulla zuwa Kabala Costain, tare da ƙara duba aikin titin Raɓa zuwa tashar jirgin ƙasa da ke Rigasa, wanda a halin yanzu kilomita 9 ne na aikin ya rage da ba a ƙarasa ba, da kuma ake sa ran idan aka kammala sa zai taimaka ƙwarai ainun wajen bunƙasa kasuwanci da sauran sana'o'i. Hakanan gwamnan ya kuma sake duba rukunin farko na aikin samar da gidaje da gwamnatin jihar Kaduna haɗin gwiwa da gidauniyar taimako ta ƙasar Qatar ke ginawa a unguwar Millennium City da ke yankin ƙaramar hukumar Chikun. Daga ƙarshe, gwamnan ya yaba wa gidauniyar bisa wannan ƙoƙari da kuma nuna kulawa da take da ya kira karamci mai tattare da kyakkyawan fata ga al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Musa Abdulrazak, labaran YCMC, Kaduna.